Gamu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika muna gayyato 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna har ma da malaman addini inda muke tattaunawa akan maudu'ai daban-daban. Muna kuma kawo muku wannan shirin da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe kamar kullum, wanda a yau ma ni zan ja ragama shirin. To a cikin shirin a yau za mu kalli muhimman batutuwa da suke faruwa ko suka faru a wannan mako da suka tada jijiyar wuya musamman a siyasance. Domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i mun gayyaci ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma babban mawaƙin jam'iyyar PDP, wato Haruna Aliyu Ningi, wanda kuma ya saba shigowa dama cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. To Alhaji Ningi, barka da shigowa.
Masha Allah, Umar.
To madalla. Kafin in kai ka ga artabu ko ɗauki ba daɗin da ake a wato jam'iyyar ku ta PDP, bari mu ko mu ce jam'iyyar PDP da ita jam'iyya mai ci ta APC akan matsalar takara ko akan maganar takara ta 2027, bari mu kalli wannan ƙudurin dokar haraji wanda har yanzu da yake ci gaba da tada ƙura, har ma na ga batutuwa da ke nuna cewa dukkan 'yan majalisun kudancin Najeriya sun haɗe kai akan cewa sun yarda da wannan ƙuduri.
APC.
A kai kawo yanzu ya ka kalli wannan tataɓurza?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato Umar, ba kudirin ne matsala ba.
To me matsala?
Babbar matsala shine ita kanta gwamnatin 'yan Najeriya ba su yarda da ita ba. Saboda ai ba wannan ne kawai kudirin da ta fara kawo ba, wanda ta yi alƙawarin mutane cewa in ta kawo shi za su amfana. Na farko ta fara daga kudirin cire tallafin man fetur. Man fetur daga 175 sai da ya dawo yanzu 1000 da wani abu.
To a wannan ba ƙuduri aka kai ba tunda a jawabi kawai yayi.
Ai dai duk kudiri tun da reform canji ne ai aka yi. Kuma duk abin da aka ce reform da a canja, yau za a masa kwaskwarima kuma za a masa gyara ne. To kaga yadda ake sai da ma aka yi gyara shine. To wannan gyaran abin tabiya shine me yake amfanin 'yan Najeriya. Da a kowace rana muna shan lita miliyan 60 a Najeriya. Yanzu a kiyasin da aka bayar a watan nan da ya wuce, kwata-kwata lita miliyan 1.500 ne. A Miliyan 4.500 gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ma?
So idan ka duba farashin sai ga lokacin da ake sayan mai 175 ana shan lita miliyan 60 a kowace rana, jiya tana samun sama da biliyan 10 da miliyan 500, wanda a shekara tana samun kusan tiriliyan 4 da wajen biliyan 20 da wani abu. To amma a yanzu a kiyasin da suka bayar a watan da ya wuce, in aka ce za ka ɗauke shi a shekara, kwata-kwata abin da za ta iya samu a shekara shine tiriliyan 1 da miliyan 800 a biliyan 800 da wani abu.
To ba ka ganin kila saboda rage mana yawan gangar da muke fitarwa a kasuwar duniya ta OPEC?
Wannan ba to wannan aishi ba shi ya rage shan man fetur din ba a Najeriya ba. Tsadarsa ce ta sa aka rage shansa.
Gaskiya ne.
So kaga in ka tsaya ka duba kiyasin da wancan da wannan, zaga cewa yanzu akalla ba a ƙasar ba za a karya kasuwanci na masu gidan mai sama da 10,000 da su rufe yanzu a ƙasar nan.
Za su rufe?
Dole. To ba a sayan man fetur ɗin. Abin da ake sayan miliyan dala ake shan lita miliyan 60, yanzu an dawo lita miliyan 4.500.
Wani kuma an wuce jarin sama na.
To ka gani, sannan kuma kwata-kwata fa jihohi 16 ne a ƙasar nan kaɗai daga cikin 26 a 36 fa suke iya sayan mai directly daga NNPC. Sauran 20 din sai dai wani su saya a gurin wancan, wani su saya a gurin wancan. So haka wannan kudirin 'yan Najeriya sun gan shi bai amfane su ba. Aka zo kudirin naira reform, aka bar naira aka ce ta yi kanta farashi daga 460 Yau dala ta dawo daidai da naira 1,600 zuwa da 700.
Haka ne.
Kaga wannan reform ɗin ma 'yan Najeriya sun rasa me amfaninsa. Aka dawo aka yi na wutar lantarki, aka mai da mutane Band A. Yanzu mai Band A ga ɗan karen tsada, ga wutar is not stable, bata tabbata ba a 24 ba. To wa'in abubuwan su suka sa mutane shakku, suka gan cewa to wannan ma fa na harajin duk gidan jiya ce.
duk gidan jiya ce.
Wannan shine abu na farko da ya sa mutane da yawa tukuna gwamnatin ce kanta ba su yarda da ita ba. Shi yasa suka ce to ko da ma za a yi wannan dokar, a ɗauko ta a zo a walwale ta filla filla. Wannan shine maganar gaskiya. Ina ne zai cuce mu, ina ne zai amfane mu?
Da kun yadda akwai amfani, don wasu na ga kamar kuɗin goro.
Akwai amfani, akwai amfani. In za a gyara ta yadda ya kamata akwai amfani. Amma aka tafi da ita a yadda aka kawo ta a kudindini, ake gaggawa a zartar da ita. Wannan shine abin da ya ja mutane suke zargin cewa akwai wani shunku ko almundahana a cikin wannan doka.
To amma gwamnoni da suka tada wannan bore suka je bainar jama'a maimakon su tunkari shugaban kasa, tunda wannan kwamitin tattalin arziki da ke ƙarƙashin mataimakin shugaban kasa su ne 'yan majalisar wannan kwamiti, me yasa ba za su yi kiɗan su, su yi rawansu ba?
Ai mataimakin shugaban kasa da shi da shugaban kasa duk abu ɗaya ne. Amma wa'annan wakilai su suna da hakki a kansu, kuma su za su fi jin magana su akan mataimakin shugaban kasa da shugaban kasa. So shi yasa ba su kai abin gacin ba, suka yi ca suka kira 'yan majalisun su suka gaya musu cewa ba su yadda da wannan kudirin ba, ba su yadda ba. Kulli ne aka kawo wanda baya amfanin talaka, amma 'yan majalisun nan sun sa hannu ya wuce, mataimakin shugaban kasan yana nan an sa hannu ya wuce. So kaga dole ne mutane su tada jijiyar wuya akan wannan al'amari na wannan kuduri.
Amma me yasa sai Sanata Ndume da Sanata Abdul Ningi kawai ake ji a kan wannan faɗi tashi? Kamar akwai abin da kai kake ganin sauran 'yan majalisun suke shakku a kai wajen kila bayyana?
Wato musamman sanatocinmu, yawancinsu ba mutane suka zaɓe su ba.
Oh, to.
Eh, wannan kawai aka yi. Yes.
Wannan a yanayin yadda ka kalli abin ke.
Ba ma kai ba mai haka yake, gaskiya ne. Duk sanatin da ka je ka samu, da ka samu 90 bisa ɗarin su gwamnonin su ne suka ɗoro su.
To.
Gwamnonin su ne suka ɗoro su, suka ɗora su a primary election da ƙarfin tsiya, suka kawo su a zaɓe da ƙarfin tsiya. Su da haka ba su da murya tasu ta kansu, ba su da murya ta mutanensu.
To yanzu da suka shigo majalisa kuma suka koma aljihun majalisar zartarwa.
Yanzu da suka zo Shi yasa suka koma neman kuɗi. Da suka iya sun fara samun kuɗi, shine yanzu kowa fara tsoro cewa a kar in je in yi magana, dan abin da nake samu a zo a toshe mu. To wannan shine babban matsalar mutanen mu, sun kasa gane cewa ko da wani ne maka sanadi ka zama shugaba, ka sani Allah ne shi, wannan mutumin kawai hurumi ne. Sannan kuma ka san cewa duk abin da yake rabanka ne a duniya, ko ka faɗi gaskiya ko ka faɗi ƙarya, wannan rabon naka baka saka samu fiye da shi ba. To wannan shine babban abin da yake da mutanen mu, suna da rauni a wajen addini. Da yawansu ba su fahimci addinin su ba, kawai suna sallah ne, suna jin ana kaza kaza kaza, amma tauhidi a zuciyarsu ba gaskiya babu.
Babu.
Saboda kawai mutum yana tunani cewa in na rasa nan ne fa na bunu na lalace. To ka je ka samu nan, in kuma ka rasa can fa, ko dan can din ba a ga ba a wanda zaka a screen ka gani ka sa ka cewa kan can ba gaskiya wallahi.
To Alhaji Haruna, mu koma kan ita arewan nan. Koyaushe kukan ɗan arewa kawai ya ce 'yan kudu sun danne mu, kullum 'yan kudu sun danne. Ina so mu fito da wannan matsala. Shin wa ke danne? Da gaske danne mun ake?
A wannan ƙarya ce.
Yawwa, to.
Ai duk wani ɗan arewa da ya ce maka ɗan kudu na danne shi, a ƙarya yake. Bai ma san menene tsarin mulki ba.
Yawwa.
Na farko, tun daga kan kansilanka, ciyaman ɗinka, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanatanka, gwamnanka, kwamishinoninka, ministocinka suke wakiltar, duk tasu ba ɗan kudu.
Mu ke danne kanmu.
Muke danne kanmu. Duk yan uwanka ne, yan garinka, yan ƙasarka, duk yan yankinka ne, kuma an kai su ne domin su wakilce ka, kuma su suka fi kowa yawa a gurin.
Su suka fi ƙwarai.
To don me za a ce a ga maka wani na can yana danne ka? Ta ya zai danne ka? Su waɗannan da ka tura, mai amfanin su? Ba sa gurin da aka danne ka? So.
Haka wannan wani irin lissafi ne da ake wa mutane marasa lissafi, daga talakawan kuɗin har na arewa duk ana musu wannan lissafin. Shi yasa kake gani akwai kyama a tsakanin mu talakawan kudu da arewa. Sai ga suna cewa an wani abu ya faru, kaje yan arewa kaza kaza, kuma kaje yan kudu kaza kaza. Duk an shuka mu ne akan wannan tunanin domin a kau da hankalinmu, a cinye arzikin ƙasa kawai.
To amma wannan ƙuduri, na ji wasu masana na cewa ko ba jima ko ba daɗe dai dole sai an aiwatar da shi, amma arewa tana nan tana minshari da dogon barci. Wannan watakila lokaci yayi kake gani da arewa za ta iya farkawa? Don in za mu iya tunawa, a da masana'antu dai sai dai a ce irin namu, amma ba wanda ya fi mu ba. Kowa Bauchi za ka yi wannan lissafi da yawa, balle in ana maganar Kaduna ko Kano. Kamar lokaci yayi kake gada wannan fusata da 'yan arewa suka yi za su gina arewar?
Wato ba matsalar shine ba wai fusata ba ne yake sa ba, kishi ne yake sa a gina yanki.
Kishi, eh, kishin nake magana.
To ai ba su da kishin, shine matsalar Umar.
Amma an haɗa kai yanzu da sarakuna da 'yan siyasa da malaman addini.
Idan suna da kishin, idan suna da yanzu bari baka misali, bari baka misali.
Eh,
El-Rufai ya kawo kamfaninnika a Kaduna.
eh, su Olam da makamantansu haka ne.
Madalla. Ko ba haka ba ne? Me yasa ya kawo? Wani ne tilasta shi? Irin wannan abin ne ya taso kafin ya kawo kamfanin?
Za a iya cewa kishi ne.
Kishi. Wannan shine abin da yawancin gwamnoninmu ba su da shi, ba su da kishin yankinsu. Kuma duk duniyar nan ba ta ci gaba sai da masana'antu. Duk wata ƙasar duniya da kaji an ce ta ci gaba, wallahi sai da masana'antu ta ci gaba. Saboda idan dai ba za ku sarrafa ba, sai dai ku ci, to har abada kuna baya.
Na ji an ce ƙasar Saudiyya ma ta sa biliyoyin kuɗi a cikin wannan kamfani na Olam na don samar da abincin kaji.
To. To ka gani, to yanzu akwai irin waɗannan abubuwa da yawa. Yanzu ko yanzu mu a Bauchi, Zaki Flour Mill kaɗai inda za ka gyara shi, duk da duk North East in an tashi yin fulawa da gurin za a tafi, tunda ba wani kamfanin fulawa yanzu a North East.
Gaskiya. Kuma akwai alkamar.
Akwai alkamar, akwai alkamar, ba babu ba, ana yin ta. To yanzu ya Zaki Flour Mill ka gyara shi, muna da factory meat, muna da kamfanin tumatir, muna da aluminium, ga sunan ratatan banda na beverage a Bauchin nan. Amma har yanzu tun daga kan Ahmed Mu'azu har zuwa yanzu, da tun da wannan jamhuriyar da muka fara ta har zuwa yanzu, babu wani gwamna ƙwaya guda ɗaya da ya tada kamfani a cikin wayannan kamfani.
Ga Yankari ma babu ko labarin.
Yankari kawai an mai ita ma wata hanya ce ta cin kuɗi kawai. Amma a ce yau ga wani gwamna ya zo ya gyara Zaki Flour Mill, ya gyara aluminium, ya gyara duk, babu. Kowa in ya zo damuwarsa shine a yi hanya.
Wataƙila abin da mutane suka fi buƙata.
Ba shi ne abin da mutane suke so ba. Ka gina hanya ba aikin yi, ka gina hanya ba motar data hanyar. Ba shi ne priority din ba. Abin da ya kamata shine a gina wa mutane hanyoyin samun kuɗi. Da duk wannan talaucin da insecurity ba mu shige shi ba. Amma ka tara mutane ba su da aikin yi. Sannan kuma ita kuɗin da gwamnati ke samu tana kuka baya isar ta. Ya kake so mutane su yi? Kaga an shiga jiƙaƙa. So matsalar maganar gaskiya shine gwamnoninmu ne ba su da kishi. Ba su da kishi. Sanatocinmu ba su da kishi.
To amma wai yanzu yadda suka haɗe kai gaba ɗaya suke yaƙar wannan ƙuduri, watakila hakan ya zaburar da su.
Wannan ƙudurin ba sun haɗe suna yaƙarsa ne ba don arewa ba.
Saboda me?
Saboda idan aka tafi a haka su ba za su samu kuɗin da za su riƙa sacewa a jihohi ba ne kawai, shi ne gaskiyar magana.
A'a, sun dai yi magana albashi, ba su iya biyan albashi ba idan.
To shi ne ai ba sai an biya albashi ake samun sauran rara a sace ba, a ce za mutane aiki, ko ba shi ba ne? Yanzu inda sun gina arewan sun tada kamfanoninsu, me zai ba tsoro akan wani bil? Babu abin da zai ba tsoro. Babu.
To Haji Haruna, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan siyasa kuma mai sharhi al'amuran yau da kullum, sannan mawaƙin wato siyasa musamman na ita wannan jam'iyya, babbar jam'iyya ta adawa ta PDP, wato Haruna Aliyu Ningi. Za mu tafi mu karɓi wani sako, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ai kallo lafiya.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi, ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe.
Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Haruna Aliyu Ningi akan abin da ya shafi manyan batutuwa da ke faruwa a siyasance da kuma a wato zamantakewance, kamar yadda muka yi maganan kudirin dokar haraji wanda kusan ya taba ko zai shafi rayuwar al'umma ne baki ɗaya. To a Alhaji Ningi, barkanmu da dawa.
To masha Allah, Umar.
To amma kafin mu tsunduma har ila yau dai akan maganar siyasa, duk da dai wannan kudirin doka ma ya shafi siyasa, amma ana ganin kamar Arewa watakila ta samu wannan matsala ne saboda idan aka yi taɓa rawo to dole sai an yi ta mabisau. Shi kansa talakan Arewan ma ana ganin yana da matsala, bai fahimtar shugaba. Watakila duk wani abin da za a zo ana yi, za a ga yara ƙanana musamman a social media suna aibata shugabanni, suna zagi, zage-zage, saɓani yadda muke gani a ɓangaren kudanci.
To Malam Umar, duk wanda yake da tarihin siyasar Najeriya ya san wannan tarbiyyar siyasar arewaci.
Ba tun yanzu ba.
Ba tun yanzu ba. Sardauna ai ba wanda yake su gina arewa. An bar su ne? An zazzage su, ba irin zagin da ba a yi musu ba, kuma 'yan uwansu 'yan arewa Hausa. Amma abin da ya damu shine, abin damuwa shine su arewanci a ransu ba ruwansu da kare da yake haushi yake zagin su. Zagin bai hana su gina mana arewa ba, har yanzu muna cin gajiyarta. Su ne yanzu zagin ne yake hana su aikin?
Wasu sukan ce haka.
Ba shi ba ne, ba su da kishi kawai. Idan mutum ya zage ka, gobe ka gina masa abin da shi da iyayensa za su amfana, ka gani.
Jibi ba zai zage ka ba.
Ni ba zai zage ka ba. In ma ya zage ka, wani zai ce ƙarya kake, ai shi kaza.
Kamar Sardaunan ma ai ba mai zagin Sardauna yau.
To ka gani yanzu zaka ana zagin su. To gaskiya shugabanninmu na wanda suka zo bayan su Sardauna su ne suka yi failing kawai, su ne suka gaza. Ba su ɗauki ɗabi'u irin su Sardauna ba, wanda su damuwarsu yanki ne, su wa'annan damuwarsu kansu ne da 'ya'yansu.
Amma ko a jamhuriya ta biyu, kamar Shehu Shagari, ana magana cewa ya zo da kyakkyawar niyya, watakila mukarrabai ne.
Ye, ba za a ce Shehu Shagari bai zo da kyakkyawan niyyar ba, amma kuma Shehu Shagari ma'aikaci ne, ba ɗan siyasa ba. To shi yasa da ya zo shi sai ya ɗauki aikin gwamnati a matsayin aiki, sai ya manta da siyasa, saboda ba gonarsa ba ce. Su kuma 'yan siyasa sai suka yi amfani da wannan damar, sai suka lalata masa mulki. Wannan shine abin da ya faru da Shehu Shagari. Shi civil servant ne, ɗan siyasa, ma'aikaci ne, aka ɗauko shi rana ɗaya aka ce zai zo ya taka. To abin da ya iya kenan aikin. Ya zo kuma ya fara aikin, su kuma 'yan siyasa suka sa siyasa a ƙarƙashi, sai suka yi manipulating in shi, suka ɓata gwamnatin. Wannan shine abin da ya faru.
Mu dawo wannan tataɓurza da ta ɓarke tsakanin fadar shugaban ƙasa da sauran jam'iyyun adawa. Ba za ma a ce ita kanta PDP ɗin kawai ba, har ma da Labour ta Peter Obi da ake ta cece kuce, baya ga maganar da sakataren gwamnatin tarayya George Akume yayi Na cewa Arewa ta yi haƙuri sai 2031. Amma wasu 'yan APC suna ganin ai wannan ba magana ce mai zafi ba, amma kamar PDP ta ɗauke ta da zafi.
To, wato abin da ya sa PDP za su ɗauki magana da zafi shine yadda APC ta ƙoƙari da ƙarfin tsiya sai ta karya adawa a Najeriya.
A kamar ya?
Yawwa, yanzu in ka kushe wannan gwamnatin ta APC, sai a nemi a ci maka zarafi, a nemi a walakanta ka, ko kai dan wace jam'iyya ne. Mun ga wannan abin ya faru da Abdul Ningi a Senate, mun ga wannan abin ya faru da Ndume a Senate, kuma duk maganar da suke magana ce akan gaskiya, amma saboda ta shafi gwamnati ne ba a musu ba. An dakatar da su ma a Senate, wanda ya saba dokar Senate ɗin, amma duk da haka sai da aka bi ta. Ko ba haka ba ne? Mun ga lokacin da aka fito jama'a suka yi zanga-zanga tsadar rayuwa, yadda aka kama mutane har da ƙananan yara, aka ci musu zarafi, aka walakanta su saboda kawai sun fito sun yi adawa da gwamnati.
Amma ku kuka yi jagoranci
Duk da haka yi muna da dama, yancinmu ne, yana cikin dokar ƙasa mu yi zanga-zangar lumana, yana ciki. So da haka don mutum ya yi ba lallai ba ne ka kuma ci masa mutunci ko ka ci masa zarafi akan yayi ba.
To yanzu gwamnatin Tinubu 'yan adawa take bi tana
Shine so take sai ta rufe bakin duk wani adawa. To wannan take-taken PDP ta fara ganin cewa in aka bar su suna irin waɗannan maganganun, to nan gaba ma ba wanda ya isa magana. Abin da suke so shine 2027 kawai ma kar a samu opposition, kar a samu adawa. Shi Akume yana da dama ya faɗa ka saboda yana aiki ma gwamnati. To amma dai bai nuna kishi ba. Tunda shi ɗan ƙwarai, shi ɗan Benue ne.
Na inda ya fito?
Duk halin da Arewa take ciki, Benue tana ciki, kowane iri ne, tun daga kan wahala, yunwa, rashin tsaro, duk. Kuma wannan gwamnatin da ta zo babu abin da ta yi akai.
A watakila bai kai dai yadda, amma za a ce ba ta yi komai ba.
To me ta yi? Me ta yi?
Wasu na ganin ma kila Alhaji Atiku Abubakar ya ji zafin kalaman Akume saboda abokinsa ne, tun tale-tale tare suke. Watakila yanzu da ya yi wannan, kila da wani ne da bai yi martanin ba.
Ko da ne zai martani, ai shi democrat ne Atiku.
Dan siyasa ne.
Ɗan siyasa ne. Duk inda ya ga kai ƙoƙarin za ka yi wa harkar salon siyasa kafar angulu, baya shiru, zai magana. Wani abin da ya ja masa faɗa da ubangidansa kenan, Obasanjo, lokacin da ya ce zai tata. So shi democrat ne kawai. Duk abin da ka zo da shi, in dai yana gano wannan abin zai yi katsalan da ko kuma zai gurɓata lamarin demokradiyya, to baya shiru, zai magana akai. Kuma wannan magana ce ka ce wai wata jam'iyya da jira sai wani lokaci, wannan ba demokradiyya ba ce. In demokradiyya ce, sai ka ce musu mu a shirye muke mu kara da kowaye a 2027.
Haka ya kamata.
Haka ya kamata ya kawo magana. Amma ka ce batun wasu masu fito takara bari sai 2032, wannan ba demokradiyya ba ce. Wannan ba demokradiyya.
To amma fadar shugaban ƙasa ta sake fitowa ta jaddada matsayarta cewa ai a akwati ɗin ko jaridun da suka fito jiya da yau duk sun nuna cewa watakila jam'iyyar PDP bata fahimci zancen ba, inda kuma PDP take maganar zaɓen da aka yi a Ghana alama ce watakila da ta tsorata fadar shugaban ƙasa, saboda adawa ta lashe, yanzu take so ta yi wannan magana kar ta hana PDP dawo.
Ni abin da na tunani shine su APC ba ma magana 2031 ya kamata su yi ba tukunna yanzu.
Su kashe ma wannan.
Yawa, yanzu wannan halin da suka sa 'yan Najeriya a ciki, ta yama tukunna za su yi su gyara shi? Wannan shine abin da ya kamata su focusin, su mai da hankalinsu a kai. Tun da yanzu duk wani abu da suka kawo, 'yan Najeriya suna zargin su a kansa, ko menene shi, ko mai kyansa ko muninsa. Saboda me? Saboda abin da suka musu bai musu daɗi ba. So da haka yanzu su nemi tukunna su gyara dangantakarsu da 'yan Najeriya, ba batun wani zaɓen gaba suke ba. A'a, idan suka gyara dangantakarsu da 'yan Najeriya, 'yan Najeriya suka fara yabon su, to kaga a nan sai su fito su yi magana da ran sai ke so. Amma yanzu jama'a suna cikin kunci, suna fusace, suna wuya, kuma ka zo kana irin wannan magana, kaga ya nuna cewa ashe halin da suke ciki ma bai dame ku ba. Ku damuwar ku shine yadda za ku yi kushe akan mulki. Wannan ba siyasa ba ce. Su kansu, shi yasa nake ganin cewa APC ba su da 'yan siyasa ƙwararru. Na rena wa 'yan siyasan su.
Kamar ya?
Ƙwarai ma kuwa, a irin wannan yanayi ba da mutane suke cikin kunci, ba ka tsokanar su.
Wannan kamar tsokana ce.
Ya tsokana ce. Mutane suna cikin wahala, suna cikin kukuba, maimakon ka kawo kalaman da za su daɗaɗa musu, kuma kana kawo musu kalaman cewa da ka ci gaba da ɗora masa wahala ne akai.
Kaga tunzurawa ne.
To amma yanzu kuna ganin cewa zaɓen Ghana manuniya ce da za ta iya tasiri a zaɓen gaba na Najeriya?
Shi yafi sauƙi, shi yafi sauƙi ai. Mutane su suke zaɓe, mutane su suke zaɓe. Da haka in sun ga abin da ake kai yanzu bai musu ba, za su iya canjawa. Duk da dai zaɓen Najeriya wani iri ne haka haka ne dai, amma dai ba zai hana idan adawar ko kuma idan yanayin ya yi tsanani mutane su canja ba.
Mu kalli a wannan ita kanta jam'iyyar PDP da rigingimun shugabanci suka ƙici suka ƙi cinyewa, ana ta magana za a yi kira na zaman masu ruwa da tsaki, wato NEC ta jam'iyya, don a kawo maslahar dawwammamen shugabanci ba riƙon ƙwarya na Damagun ba, wanda shi ma ake zargi da kaman akwai wato hannun Wike a cikin tafiyar da jam'iyyar. Kai ya kake kallon waɗannan maganganu?
Wato ni abin da nake gani a nawa fahimtar, tabbas Damagun ya dama jam'iyyar.
Ya dama jam'iyyar.
Eh, har ga it's true ne wannan, Damagun ya dama jam'iyyar. To amma ni abin da nake kallo kuma nake a abin ma PDP shine, muke tunani ma PDP shine, ba jam'iyya ɗaya ce ta kada PDP ta karɓi mulki a hannunta ba. Yes, jam'iyyu
Biyu ne wajen guda huɗu ko.
Yawwa. To in dai PDP tana so ta kada APC, to ni ina ba ta shawara kar ta tsaya da APC ita kadai. Su ma su yi tasu majan, su yi su haɗu.
Da kamar Labour.
Yawwa, da kamar su Labour, su SDP, su APGA, su haɗe, su ma su yi forming alliance. Sandan da APC ta dake su da shi, su ma su dawo su haɗe ta da shi. Wannan shine zai fi wa PDP sauƙi. Saboda me? Saboda ra'ayi ya bambanta da yawa a cikin jam'iyyar. So idan ba alliance suka yi, suka ware, suka cire bara gurbin ciki ba, to za su yi kitso da kwarkwata.
To amma wasu na ganin shi wannan Wike da ake ta yawan maganarsa daga waje, yana kuma yi wa aiki, yana aiki ga wata jam'iyyar a matsayin minista. Me yasa jam'iyyar PDP ba za ta sallame shi ba baki ɗaya?
To kai ka sani a ƙasar nan yanzu ta ce ta sallame, zai tafi kotu. Kotu na gwamnati ne, za su ce bai sallamu ba. Wannan shaga ne, kowa ya sani. Akwai 'yar uwansa ma wacce judge ce a ƙasar nan, babba ma kuma. So kaga zuwa kotu ma, ko kuma a ce an dakatar da shi ma, a je a sake tafiya kotu, Wata sabuwar rigima ce.
Wata rigimar ce.
So the only thing shine su tsame shi da shi da PDP sa na mutanensa, su tsame su, su bar su a PDP, su kuma sai sabon alliance. Sai mu ga shi tasa PDP zai tsayar da wani ɗan takara ne ya kara da Tinubu, ko kuma shine zai tsaya. Ai dama shi kurege in kana so ka kama shi, to kar ka ramin da ya shiga ba nan ramin zaka datsa ba, datsa shi ta can gaba.
Amma wannan kuna hasashen haka zai yi ko ku kai kake kallon haka?
Wannan shawara ce wacce iya ita ce kawai zai taimaki PDP a zaɓen mai zuwa.
Ko zai taimaki adawa?
Shi ne, to zai taimaki adawa ƙwarai ba kuwa, zai taimaki adawa, yan adawa. Amma in dai aka tafi a haka da bara gurbi, to abin da ya faru a 2023 shi zai sake faru a 2027, don wanda suke cikinta su za su kada ita.
To amma Alhaji Haruna, me yasa kuke nacewa koyaushe sai Atiku? Naga ko a kalamar shi a Kume ya ce kafin 2031 Atiku ya wuce shekara 90, da haka ba zai Ya 90 ya ce kafin da 31, ai 31 yake magana lokacin mulki ya dawo arewa.
80.
Ya ce Atiku ai shi ya ajiye, dole 2027 APC ne za ta sake. So me yasa dole sai shi Atiku nan ne wanda wasu na ganin kamar shi ma tunaninsa ɗan ya fara disashe.
Wato matsalar ba wai lalle sai Atiku ba ne. Idan ka tsaya ka duba, idan ba Atiku ka kawo, za ka kawo? Yes, duk wanda ya riƙe gwamna a ƙasar nan ya shekara 8 yana da rekod na barna, yana da rekod na sata, yana da rekod na sai ka sami da rekod na a EFCC suna nan ba adadi.
Kan ya tsallaka har
Daga kana yawwa kana tsayar da shi, idan suka fara yawo da hankalinsa, ku kanku kamfen din ma sai gagare ku yi. So da haka iya Atikun ne ba da suka iya da shi, shi ne kaɗai za su kawo shi, tunda ya yi kes da ubangidansa so ɗaya ɗaya har so 22 a kotu da shi da Obasanjo.
20 Da wani abu?
Kwarai ma kuwa, Lokacin da vice president, case 22 suka yi, ya winning 20, Obasanjo winning biyu.
Amma ba mu misali baya ga third term da ake magana akwai.
Ai ƙwarai, a wannan lokacin ai an shigar da kararsa, a yi wannan karar a gama a yi ta a lokacin, sai da ya winning case 20 daga cikin 22 da Obasanjo ran taɓa shi a kotu.
To.
So shi kaɗai ne yake da wannan wankakkiyar hanyar da kotu ko kuma hukumar EFCC ba ta takura shi ba.
Yanzu za a ce gaba ɗaya a mulkin da Atiku ya yi babu rashawa, ba cin hanci, ba wani.
Ya kalubalance su, ya ce ai suna kawo mutane. Ko a wannan shekarar, ko a zaɓen da aka yi 2023, ya faɗa, ya ce an ce na yi sata, ce to in na yi sata ku kawo shi da ai kuna kan mutane kuna ɗaure su, na kalubalance ku. Har ya gaba babu wanda ya kawo wani kes.
Har kuma yanzu.
Har kuma yanzu babu. So shine kaɗai zai iya wannan. Babu wani gwamna a jiha a ƙasar nan da ya isa ya fito yi wannan ikirarin ba karkaɗo masa fayil ɗinsa ba.
Bari
So ba wai lalle sai a tuba, in ba shi ɗin ba ne ba za ka samu candidate ɗin da zai takara hankalinku a natsa ba ne.
Amma mu koma jihar ka ta Bauchi. Ko shi gwamna Bala Muhammad Ƙaura ana ganin jajirtacce ne kuma ɗan cikakken ɗan siyasa ne, zai iya. Akwai su Ahmad Adamu Mu'azu wanda ake ganin ga sunan in ka koma a dai North East ɗin akwai manya-manyan 'yan jam'iyya na ga su Yakubu Dogara da makamantansu, ko da yake ana raɗe-raɗin kamar yana jam'iyyar APC.
Ƙwarai ma kuwa. APC.
Bala Ƙaura ba zai iya tunkarar irin wannan ƙalubale ba?
Wato ba wai kalubalen ba za ka iya tunkara ba, za ka iya tunkara, amma kuma ba za a barka ka sake ka yi kamfen ba. Saboda
Yawa Ɗan Kwambo nake so in tuna, tsohon gwamnan jihar Gombe.
Har shi Ɗan Kwambo bai sai fito ya takara ba. Kana yana fitowa takara aka turo maka wani abin da ya a Gombe, sai ka fara tunanin yaushe ya wani abin baka sani ba kana dan Gombe. Na ga ma gaskiyar magana ne. So duk mutanen nan an riga ana da record ɗinsu na ta'adin da suka yi. Da haka suna fitowa da su ja da shugaban kasa, da a fito musu da record ɗin ne, a fara sa EFCC su fara, to shikenan sai a ba bata musu record ɗin. Sai zama an shiga, ko da ma ba a kama su ba, za su shiga takarar ba su da moral. Mutanen Najeriya kuma za su ji eh, wa'annan mutanen ba mutanen kirki ba. Wannan shi.
To amma idan aka bi tarihi a irin waɗannan shekaru, kusan da su ne ma aka hukunta gwamnatin Muhammadu Buhari cewa ta dattijo ne wanda tunaninsa ya fara ƙarewa. Iya misalan da za mu iya tunawa na baya-bayan nan sai dai ka ce Muhammad Mahathir na Malaysia ko kuma Robert Mugabe na ƙasar Zimbabwe, waɗanda suka haura 90 suna ta ina ake kai kake da yaƙinin cewa in Atikun ne ba zama shugaban ba aikin?
Ni ba ni da tunanin wai sai 2031 ne, ba na cikin 'yan wa'annan lissafin ne.
Oh, to, to.
Ina cikin 'yan lissafin 2027 ne. Kuma I believe shine ko shi Atiku ne samu shugaban kasa, ina gaya maka ba zai wuce tenuwa ɗaya ba. Saboda shi kansa ya sani cewa in ya wuce wannan tenuwa ɗayan akwai matsala.
Akwai matsala.
Wannan shine gaskiyar magana.
To amma
So amma yanzu ka duba shekarun Donald Trump nawa ne?
eh, bai kai 80 ba ne.
To. So amma shi ma tsoho ne, amma kuma ka dube shi vibrant.
A tsoho ne, eh, tsoho ne.
So wani lokaci ba wai shekarun ba ne, a'a. Na farko shine experience ɗin. Babu wani ɗan takara a Najeriya a yanzu da yake da experience ɗin da Atiku yake da shi. Domin shi ne yayi na biyu, number two citizen. So kaga kuwa madalla.
Shi yake ta yin na biyun bayan
So kaga mutumin da ya kai matakin mataimakin shugaban ƙasa yana da ilimin ƙasar fiye da duk wanda ya yi ko gwamna ko wani abu. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu shine ya daga cikin tsofin 'yan siyasa wanda tun kusan jamhuriya ta biyu da su ake har zuwa yanzu.
To.
Don haka duk wani gurbi ko kuma tudu da gangare na siyasan ƙasar nan ya sani. So da haka idan ya zo shi a gurinsa abin zai zo masa da sauƙi, domin yana da experience ɗin, yana da exposure ɗin. So amma ka kawo sabon yanka ka bashi Najeriya.
Yanzu kamar Bala Ƙaura za a ce sabon yanka?
Of course, minista yi sai gwamna.
Ɗan majalisa.
Duk shi ne minista yi sai gwamna. Sai sanata.
Eh, Yau yawa to ai kujeru uku kenan.
To duk wannan abu, duk wannan guda uku ba su kai second citizen.
Eh, a'a, ba su kai ba.
Ba mai ji akan
Ma to wannan shine abin da muke so mutane su duba. Idan kana magana ƙasa ne, sai ka duba wa ya fi sanin ƙasar, wa ya fi sanin ƙasar. Wannan shine abin da muke dubawa kullum game da Atiku, ba wai wani abu ba.
Wasu na ganin watakila wannan ƙawance tsakanin Atiku da Peter Obi ya yiwu a wannan karo. Ban san hasashen ka ba, watakila ana ganin kamar shi Wike yanda ya bata wancan rawa, to kowace jam'iyya ma aka je zai bi can din ma ya bata.
Eh, shi yasa nace maka ai dama abin da ya kamata a yi kenan, a yi sabon alliance, a tsame Wike, a bashi a PDP sa, ya ta PDP sa shi kadai, muga in zai iya. Su fidda sabuwar jam'iyya da su Wiken da su Atikun da su Kwankwason, duk wanda dai suke da kishin a kawo canji din, su haɗe su fidda sabuwar jam'iyya, shikenan, su bar wa Wike PDP mu ga ya zai da ita. Su ma gwamnonin kansu sun sani za su bar PDP in dai har aka yi haka. Saboda me? Saboda sun san cewa PDP idan sun zauna a cikin ta ba ta amfani to, domin Wike ya faɗa, ya ce ya ja layin yaƙi da shi da su, kuma sun gani abin da yake ya raba kansu. Yanzu PDP Governors Forum kansu a rarrabe ki wuka, gwamnoni wasu nan suna can, wasu nan suna can, wasu nan suna can. In ka gansu a haɗe, kai ba wani taron da zaka kira na PDP ka ga gwamnonin gaba ɗaya sun hallara, sai ka ga wasu sun ki zuwa.
Bari mu dawo kai karan kanka saboda lokaci ya fara hararan mu. Wasu na ganin duka waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, an ji ka shiru kamar kama daina waƙoƙin a jam'iyya ta siyasa, wanda kamar Rarara kawai kuka ƙyale yake ta irin waɗannan. Kamar kana da wani shiri na ka yi wata waƙa ka faɗi halin da ake ciki ka kuma tallata wata jam'iyyar?
To yanzu dai halin da ƙasa take ciki ni shine damuwa na. Lokacin jam'iyya bai zo ba tukunna.
To.
Eh, idan an yi sabuwar jam'iyya, fallah alhamdi. Idan ko ba a yi sabuwar jam'iyya ba, a PDP ne aka tafi da wayannan bargurbin da suke ciki, tana iya wani zan koma gefe ne in shu, ba na PDP, ba na APC.
A'a. Bara gurbi kamar in dai Wike yana ciki kai baka.
Ƙwarai ma Kwarai ma kuwa, Wike bara gurbi ne. Ko ka so ko ka ƙi, Wike bara gurbi ne a PDP, saboda ba PDP yake wa aiki ba, amma kuma ya zaune a cikinta da sunan PDP. So kaga ka zo ka sake tafiya a da irin mutane su je sake lalata ta, ka sha wahalar banza. Gara ma ka koma gefe kawai ka jira in lokacin zaɓe ya zo ka zaɓi wanda kake so. Amma in fi da sabuwar jam'iyya, to za mu yi tallanta iyakar tallanmu, iyakar basirarmu. Domin me? Domin a kau da wannan tsari da muke ganin cewa bai yi daidai da 'yan Najeriya ba.
Shi wannan tsarin bai a wasu na ga zamani ne ya zo na lalacewar tattalin arziki, ba wai Najeriya kaɗai ba.
Mu kuma Najeriya ba mu da arziki ba ne. Ƙasashen da ba su da arziki su ne za ki magana lalacewar tattalin arziki, amma ba Najeriya ba. Najeriya muna da arziki, duk duniya ba wanda ta gwada mana arziki, babu ita. Ko da man fetur ko ba man fetur, muna da ma'adinai, muna da su wanda iya su kai iya noma kawai. In Najeriya muka tsaya shugabannin suka ce a yi noma, sai mun ci da Afirka.
Amma ba za a yi ba.
Amma ba za a yi ba. So wannan shine babban damuwan. Amma in ka ce za a yin, me matsalar? Mun yadda duk ɗan Najeriya da ɗan kudu ɗan arewa, kowa ya yadda ya gaji noma. In ba gaji noman gyaɗa da dawa da masara ba, ka gaji noman koko da roba da sauransu a kudu. So kowa manomi ne a Najeriya. So da haka yau inda gwamnatin Najeriya ta ce noma take so a yi a Najeriya, a ajiye magana man fetur, wallahi za mu noma abin da sai mun samu kuɗin da ya fi man fetur. To amma saboda shugabanninmu sun fi so a yi ta hanyar da za su yi sata ba a sani ba, to shi yasa suka karkatar da hankalin su kuma kan man fetur, iya man fetur. Su kuma ƙasashen duniya da suke adawa da sabgar man fetur suka kakaba mana wato takunkumi, suka ɗirka mana bashi na gangan, suka ɗirka mana takunkumi a kai wanda zai durƙusar da ƙasar, ya zama da sai man fetur ɗin ma da muke amfana ko kuma muke tunanin zai amfane mu ya zama mana fitina.
A ƙarshe, magana arewa ko makoma arewa, yanzu muke ganin dattawan arewa irin su Tanko Yakasai suna cika shekaru kusan 100, ga kuma su Farfesa Ango Abdullahi Manya-manyan dai waɗannan 'yan siyasa su Sani Zangon Daura duk shekaru ya tura musu. Kana ga kafin a rasa waɗannan dattawa babu buƙatar Arewa ta yi wani yunƙuri na wato farga ba fargar jaji ba wajen ganin cewa ta an sake dunkule Arewa ta tafi a murya ɗaya?
To ai Umar, mu ga kanmu gaskiya, irin wa'annan mutanen da ka ƙirga din su suka kashe Arewa ai.
Su suka kashe ta?
Su suka kashe ta, su suka kashe ta.
Ka yarda da maganar El Rufai ɗin kenan da?
Su suka kashe ta. Su Sardauna a hannun suka bar Najeriya. Wannan shine gaskiyar magana. A hannun wa'annan mutanen su Sardauna suka bar Najeriya. Me ya faru? Me yasa Najeriya ta kai haka a hannunsu? Zangon Daura minista a lokacin Sardauna, ko bai ba?
Ƙwarai.
Yana so ya ci bai san abin da Sardauna suka yi ba a lokacin. So mu gaya kanmu gaskiya, wayannan mutanen a hannunsu Arewa ta rushe.
Yanzu ba za a iya sake gina Arewan da su ba?
Yanzu ya za ka gina ta? Su ya kamata su koyar da na ƙasan wanda suke kan mulki yanzu, su ya kamata su koyar da su ga yadda za su gina Arewa.
Eh, wai kamar har yanzu lokaci bai ƙure ba da za a iya yin haka saboda suna
Lokaci bai ƙure ba, amma kuma gaskiya ta wani gurin sai in ce maka ya riga ya ƙure, saboda yanzu muryarsu ba ta da tasirin da za a yi abu. Amma da lokacin da suke kan kandamunsu ne, yadda idan sun yi magana ba wanda sai tsallaka, a lokacin ya kamata su dasa wannan tubalin. To amma ba su dasa ba. So yanzu matsalar shine 'ya'yansu da jikaninsu za su zo su zarge su nan gaba. Wannan shine gaskiyar magana.
Wanda kila ana ganin da ƙungiyoyin nan manya guda biyu na ACF da kuma NGF ta NEF, watakila Northern Elders Forum da Arewa Consultative Forum za su haɗu don duk dattawan a nan suke, watakila a samu murya ɗaya da za a tafiyar da Arewa.
To kaga daga nan ma an samu matsala. Me bambancin ACF, me bambancin NEF? Duba, ana maganan Arewa ne. So kaga wa'annan za ka samu wa'annan su sun ware dan Arewa ne, wa'annan kuma yan Arewa masu bin gwamnati ne.
Su waye masu bin gwamnati?
Elders, Northern Elders Forum, su masu bin gwamnati ne. Duk inda gwamnati take su suna nan ne. ACF ita ce take magana akan Arewa. Ita kuma mutane da suke da laifi na sake Arewa ta zama wani iri
suka haɗu a can.
Eh, suka haɗu a can. So da haka su kansu guilty na abin da suka yi wa Arewa yana damun su. So suna jin kunya su fito ce za su yaƙi akan Arewa. Of course, su suka rusa ta.
To amma akwai hope da Bature kan ce, kana da yaƙini Arewan za ta koma irin ta jiya da muka sani?
To ai ba a taru dama ba dama komai lalacewa al'umma a ce an rasa nagari a cikinsu. Tana iya yiwuwa a cikin wannan yanayin da muke ciki akwai 'yan zaburarru kaɗan daga ciki wanda Allah ya taimake mu suka karkato kan al'amarin a Arewan, sai ka ga an samu gyara mai kyau.
To Allah ya sa mu dace. Muna godiya ƙwarai da wannan guduma da ka ba mu a cikin wannan shiri, da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya.
To amin, masha Allah.
Masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu kuma kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin bakon namu ne wato Haruna Aliyu Ningi, a mawaƙin siyasa ko fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya kuma ɗan siyasar sannan mai shari ga al'amuran yau da kullum. A madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri yayin da Aminu ya sada mu da ku, a madadin su duka da kuma hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa a tare mu gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.